Habiba.
Na'am, ranka ya daɗe.
Kin san abin da ya kani? Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Tunda dama ai makaho ne ba kya so ko? To yanzu kin samu mai ido, ni mai gani. Kina gama iddan ki sai na aure ki.
Ranka ya daɗe, ka san me kake cewa?
Na sani mana.
A tunanina kai uba ne a wajena.
Oh.
Kai ka raba min auren nan.
To.
Kuma ka ce za ka aure ni.
To me a
Ka san halin cewar wannan azababbiyar ma matar ta ka kalli kawo ni kai fa kawai in zauna. Na ɗan wasu lokaci in tafi gidan iyayena, kana kallon irin masifar da take. Ranka ya daɗe, kuma ka aure ni.
Ki manta da matata.
Ba wannan.
Ni zan yi maganinta. Dama dai haka take. Kuma ki sani zaman haƙuri nake da ita, in dai hakkin yadda kin amince za ki aure ni. Sai in sake ta. Ki zaman ki lafiya lau.
Matar taka?
Ƙwarai da gaske, sakin ta zan yi. Dama ba haihuwa take ba. Ba wani abu da take sai dai ta ci ta yi kashi kawai, shikenan ta cika min matsayi.
Matar taka?
Ƙwarai da gaske.
Haba, na san za a rina. Shi yasa kai kutun kutun ka kashe wa 'ya aure. A sai so kake ka aure ta. Ai ban gane hakan ba. Kai. To bari ka ji. Wallahi ba a gidan nan ba. Har ni kake kallo ka ce wai ni bana haihuwa. Kai ne mai haihuwa? Amma ka san a gidanmu, ka san yawan 'ya'yana. Kai ne ai baka haihuwa, ni ka ai mai haihuwa ce.
Ni da man ke haƙuri, wallahi ban ce ba.
Ke rufe min baki, kin ji algunguma. Rufe min baki. O kin zaki aure min miji? To bari in gaya miki, miji na fi ƙarfin ki. Ki nemi mijinki tun da rabe miki bana ya fi ƙarfin ki. Kar ki zo ki fita ki bar min gida. Zo ki fita ki bani wuri algunguma. Mijina ƙarya kike wallahi.